Alhamdulillah jama'a, wato dan kunar bakin wake, wato Kim Jong Un, shugaban Koriya ta Arewa, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa zai ba Jamhuriyar Musulunci makamin nukiliya daga cikin makaman nukiliyan da ya ƙirƙira. Makamin nukiliya ce zai bata, ba faɗe ba, yace daga cikin wanda ya ƙirƙira, tunda dai ya fahimci cewa an sa ta gaba ne domin wai kar ta ƙirƙiri makamin nukiliya, to kar ma ta kirkiran, shi zai san mata daga cikin nasa. To kun ga 'yan kunar bakin wake wanda su ba sa ƙaunar cewa ma a zauna lafiya. In dai akan ƙasar America ne, su so take so suke kawai ta fashe daga yanzu. Amma fa cikin ikon Allah kuma Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani makami wanda yana kama da nukiliyan, dan mafi akasari gidajen tasha, gidajen yada labarai na Turai sun ɗauko sun tabbatar da cewa makamin nukiliyan Jamhuriyar Musulunci ne, duk da ita kun san da cewa ba ta faɗa sai dai ta yi shiru. Amma jama'a, kuna tunanin cewa irin wannan azababbun makamin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira, wanda babu kalarsa a duniya, wanda a yanzu ne ake ganin irinsu, wanda yake da wannan fasahar, kuna tunanin cewa bai da nukiliya? Amma in har hankalinka da tunaninka ya baka ba ta da nukiliya, to gaskiya baka bibiyar yaƙin nan, kuma baka bibiyar irin makaman da take amfani da ita. In dai zaka yi amfani da dogon nazari, to Jamhuriyar Musulunci ba wai makamin nukiliya ba, abin da yafi ƙarfin makamin nukiliya ma tana da shi. Amma dai Kim Jong Un ya fito ya tabbatar cewa zai san mata daga cikin nasa wanda ya ƙirƙira domin taya ta barazana daga Turawan nan. Nan take ƙasashen Turai da kuma Benjamin Netanyahu suka fito suka nuna tashin hankalinsu akan abin da ya faɗa, kuma sun tabbatar da cewa zai aiwatar. Dan a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, da shi da shugaban ƙasar China suna nan suna ta aiko taimako, duk da Jamhuriyar Musulunci bata nema ba, amma dai suna nan suna ta ƙoƙarin shiga gadan-gadan, musamman ma wannan fa, musamman a cikin tsakanin yau da tsakanin jiya da shekaran jiya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Amma dai mahaukaci, ko kuma in ce wanda ya nuna ya fi sa hauka, wanda ya fi ƙasar Iran din hauka, wanda ya tabbatar da cewa shi ƙoƙari yake kawai ta fasa ta ƙone. Saboda haka
Wato a yau ƙasar Iran ta samu gagarumar nasara a ƙasar Yahudawa cikin harin da ta kai a yau. Ta samu nasarar tarwatsa wani waje inda a nan ne ake ƙirƙirar wato biological weapon. Ka san me biological weapon kuwa? Wuri ne wanda ake ƙirƙirar wato asalin makamin rushe ƙwayoyin halitta na jikin 'yan adam. Wanda yanzu misali abubuwa sinadarai ne wanda ake sa cikin kayan abinci wani da sauran magani da abubuwan sha da sauransu. Na san yanzu ba mamaki akwai wani lemu ko wani magani da kake sha aka baka, wanda duk lokacin da baka sha wannan maganin ba za ka ji kanka yana ciwo ko cikinka yana ko kanka yana ciwo ko kana jin kasala haka. Haka zalika ba mamaki akwai lemun da kake sha wanda duk lokacin da baka sha shi ba za ka ji kanka yana ciwo ko jikinka ya mutu haka da sauransu. To asalin inda ake ƙirƙirar sinadaran da ake sawa cikin kayan abinci wanda suke sa mutum ya ji irin waɗannan kasala haka da sauransu, to a nan wurin ne ake ƙirƙirar waɗannan abubuwa. Inda a yau ɗin nan ƙasar Iran ta samu nasarar tarwatsa wannan waje kamar yadda kuke gani cikin wannan hoton. Lalle wannan gagarumar nasara ce wadda zai ceto rayukan al'umma da dama, wanda ni nan zai taimake ni. Kai da kake kallon wannan bidiyo, kai ma na san tabbas rusa wannan wuri dole zai taimake ka. Allah ya samu dace, Allah ya ba ƙasar Iran nasara. Wannan ita ce addu'ar mu a koda yaushe, ya kuma kawo mana zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya.
Shi yasa aka ce ka shuka alkhairi yana da kyau. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kai ziyara ta musamman wannan makarantar. Bari ku je inda yaran Hausawa suke yin yaren China kamar yaren su ne. Ku ji da kunnuwanku.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso，因为他已经开中文学语学校，他已经开中文学语学校，因为我们想他已经来这个学校跟中国人教我们中文。如果我们会说中文，我们可以去中国学中文；如果我们回来，我们可以帮我们的地方，搞我们的gwamna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 已经告诉我们，如果我们毕业的学校在这个中文学语学校，我们也去中国，就是我们的学校中文。我们不问你们在我们的时候，谢谢你们，再见。现在不问过往是这是他的钞票，我们不问他，因为他已经来这个学校教我们中文。谢谢你。